Mujtaba Imamu Hassan, ina gaida kai.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Mahalicci wanda ya yi dare da rana don ya suka gari. Ya Allah wanda ya yi fari ya halicci baki bila fakhari. Allah mai rusa duk makiri.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Gaisuwa ta ilahu ba adadi zuwa ga waɗanda ke madadi. Dukan mai sanya zam abidi, gidansu Hassan akwai madadi, ya ɗan Zahra uban madadi.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Ya ɗan lelen gidan Mustapha, cikar nasabar kazan Mustapha. Cikan farko ga Al-Mustapha, ɗakin Zahra uzani nufa, ku ba guzuri na ɗan rairafa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Allah ka mana sa ka zare a cikin waƙar na yo nazari. Sanya duka harafi a tamkar ɗari inda yake mutan gida na gari. Jalla kamanin na kai a gari.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
A gidan an saba kwance mari, ko kama ku baya bari. Ku hana ni shiga cikin haɗari, mari da mari da mama mari. Radda zanga ta ga duk lamari.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Mai haƙuri bai shiga garari ko ya kusa cikin haɗari. Ya ji kan sayyadul bashari, ya ɗaga Aliyu Alhaidari, mai cikar nasaba ta alfahari.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
‘Ya'yan bishiyar gidan bashari, ka duba kaf cikin sarari. Wa Allah ya yi ma alkawari cewa zai ba su al'amari, dukan matsala sukan warware.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Gaisuwa nika yi gurin shugaba, a wajen falala kuna a gaba, a cikin asali ku ne na gaba, wai miye Rabbu bai ba ku ba, hatta aljanna ku aka ba.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
A halitta kun zamo na gaba, hadarar Allah kuna a gaba, kun zam shugaba ga duk na gaba, wallai duk wanda a shugaba bai hau matsayi irin naku ba.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Shugabannin jannatin ma'awa, jagoran dukka mai takawa, a wajen begen ku bani nawa, ko yaushe da ku na kan yi kawa. Ya Hassan, sanya ni annashuwa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Da kishi na zo ka bani ruwa, gashi na rauni kamar abawa. Matsaloli na suna da yawa, ƙaunar ka a zuci ta yi yawa, ya jagoran gidan takawa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Kwabbar ka Imamu ya yi sakaci a ranar sulhu ka yi fice, hana addini ya zama karkace, kowake Imamu ya haukace, kowake Imamu ya haukace.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Duk mugu baya tare da ku, salafawa ba su jam'i da ku. In an yi sahu a tare da ku, nasu bici las anan ya faku. Mai ruwayoyin wazira a ku. Ya Allah, don sirrukan Mujtaba Alhassan rainon gidan Nujaba. Ajiyar Allah Hassan Mujtaba, sirruka na ilahu kai aka ba, a cikin ahbabu sani gaba.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, yana gaida kai.
Bargon ku ku lulluɓe ni da shi wanda annabi ya rufe ku da shi. Naga har Jibrilu baya da shi, nan ya sani abin da baya da shi.
Ruwa Allahu na yi da shi.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Ummu Salama da ta so shiga, bargon rahama da ta so ta ga, ita ma ɗaya ce cikin su muga, girman darajar ta ya ɗaɗɗaga, sai annabi ya yi hani ta shiga.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Hairin da ka ba uwar muminai, sannan na shugaban muminai, ƙofar ceto ga duk muminai, luɗufin da kuke akan muminai, lulluɓanin in cika mumini, lulluɓanin in cika mumini.
Ya mai
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah, wadda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna mana wannan dare na Juma'a, wadda ya yi daidai da 7 ga watan 8, miladiya 2028. Wannan zaman ci gaban jalsan da ya gabata ne a wancan sati. Zama na biyu a cikin shirin da muka kawo muku sabo mai taken Mizanul Ara Lisiyanatil Afkar, ma'ana ma'aunin ra'ayoyi domin kare tunanunnuka. Wannan shirin yana da take kamar haka: Naqdun bila hudud, walakin bi dalil wal burhan. Ma'ana nakadin da baya da iyaka, amma bisa dalili da hujja. Wannan shiri na musamman ne wadda Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ismail Garba Alfarma Konni zai ringa gabatar muku da shi. Wannan zama na biyu ne kamar yadda muka ce, kuma a yau za mu garzaya mu je birnin Kano domin mu saurari wani abu na daga cikin abin da Malam Lawal Triumph ya bijiro da su akan hakkin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi, ma'ana Imam Hussein, Imam Hassan al-Mujtaba. Malam, ina fatan kana jina.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa la'natullahi ad-da'imatu ala a'da'ihim ma tala'ati shumus wal aqmar. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ina maka barka da halartowa, Sheikh Royan. Ahlan.
Barka dai, malam.
Na'am.
Suke yawo akan shafin intanet wadda Malam Lawal Triumph ya yi na Kano dangane da hakkin ɗan manzon Allah, wadda mutane suke yin tambayoyi a kai, shine muka ga ya kamata mu bijiro muka da wayannan tambayoyin, saboda mu ji idan abin da ya faɗin daidai ne ko dai a'a.
Na'am.
Assalamu alaikum, malam, kana ji na?
Eh, ina jin ka insha Allah.
To ga tambayar na farko, ga maganan da yayi na farko.
Na'am.
Saboda da kai da masu saurare duka mu ji, sannan mu ji amsan da malam yake da shi da zai ba.
Na'am.
Kaman sautin nan naka a sake maida shi.
Ka ji bayanin da shi Malam Lawan Triumph ya yi akan yana cewa me yasa 'yan Shi'a suke son Hussein.
Dalili biyu ne. Hassan bai yadda da ya faɗa da Muawiya ba. Bayan ana faɗa tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ana tsaka da haka sai Sayyidina Ali ya yi shahada. To da Sayyidina Ali ya yi shahada, sai aka naɗa Hassan ɗansa shine halifa. To shi kuma Hassan sai ya tashi kafa da kafa, sai ya tafi wajen Muawiya a Sham. Sai ya ce, ni ba zan yi irin abin da kuka yi da babana ba, ba za a yi faɗa da ni ba. Ni na yadda ka fi ni cancanta, da haka ni ne maka mubaya'a, duk mabiyana su yi maka mubaya'a. To ta wannan hanyar Allah ya kashe wutar yaƙin ta ƙare. Kuma dama manzo Allah ya yi wa Hassan wannan shaida. Wata rana annabi ya ga Hassan yana tafiya tun yana yaro, domin har annabi ya bar duniya Hassan bai balaga ba, yana ɗan shekara daga 7 dai zuwa 10 tsakanin nan annabi ya bar duniya. To amma tun yana yaro, yaro ne irin wanda yake mai halin girma, irin kiriniya ta yara baka ganin Hassan a ciki. To shine annabi ya kalle shi wata rana ya ce, inna ibni hadha sayyidun, lalle wannan ɗanawa da kuke gani ƙarami ne amma yana da halin girma. Wa sayuslihu Allahu bihi bainal fi'atayn azimatayn min almuslimin, da sannu Allah zai sasanta wasu jama'a guda biyu manya manya cikin musulmai. To wannan abin da annabi ya faɗa shine ya faru. Da Hassan ne aka yi sulhu tsakanin jama'ar babansa Sayyidina Ali da jama'ar Muawiya, shi ya kashe wutar faɗa. To daga nan ne 'yan Shi'a fitinannu ba sa san sa. Abin da suke ce masa shine wai menene, khazilul mu'minina, wanda ya tabar da mu'minai. Su a fitinar su sun fi so a ci gaba da ne yaƙin, domin suna shiga ƙarƙashin wutar yaƙin suna ta kashe wanda suke so cikin musulmai. To shi kuma Hassan sai ya ce ni ban yadda ba. An gane ko? To wannan shine dalili na farko.
Salamu alaikum. Shehu Royal. Kamar ina ga Shehu intanet ɗinka bai da ƙarfi ko? Salamu alaikum. Ito. Daga cikin wannan makta muna iya samun ababuwa waɗanda Lawal Triumph ya yi magana kaman ƙwara huɗu waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda ya kamata mu ɗora a bisa mizani domin mu gani wannan Lawan Triumph ɗin abin da ya faɗa daidai ne ko yana nan dai bisa ga halinsa na jeho maganganu a bisa jahilci da rashin sani da tantance al'amurra. Misali, tambayan ta zo kamar haka: me yasa 'yan Shi'a ba sa son Imam Husaini, ba sa son Imam Hassan alaihi salam? Wannan magana ce mai ban mamaki, mai cike da abin al'ajabi. Wani ya riya cewa 'yan Shi'a ba sa son Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Domin kuwa shi Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam shi ne imami na biyu daga cikin jerin imamai 12 da Shi'a ke cewa duk wanda bai yi riko da su ba ɓatacce ne ka'inun mankana. Saboda rashin riko da su muka tafi akan ɓatan duk wata jama'a a wannan al'umma wadda ba ta itikadi da imamancinsu. To idan ɗan Shi'a baya son Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam, ba mu sani ba, a falsafan Lawan Triumph, a jahilcinsa, a ina ne za mu samo ciko na imami na 12? Kaga wannan magana bai ɗora ta yana yi kamar irin yadda ya saba, bai ɗora magana a bisa mizani na ilimi ba, bai ɗora ta a bisa mizani na hankali ba. Na'am, bai ma kalli abin da yake waƙi'i abke a duniyan Shi'a. Ya ilahi, ta yaya ɗan Shi'a zai ƙi Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam da mujarradin yayi sulhu? Menene ma'anan ɗan Shi'a? Shine wanda yake bi, yake ɗa'a, yake ba da wula'a 100% ga abin da yake so da wanda baya so ga imami, da bara'a ga maƙiyinsa. Yaushe ne ɗan Shi'a yake shiga gaban matafiyan imami? Ai ba sulhu ba. In akwai abin da ya fi sulhu, in Imam Hassan al-Mujtaba ya ce shi za a yi, to abin da yake haƙƙin ɗan Shi'a ya ce sami'ina wa ata'na. Ai ba a itiradi wa imami al-masumi. Ba kuna faɗa da mu ba cewa mun ce imamai masumai ne? To wani ɗan Shi'a ne kuma zai yi wannan tufka da warwara bayan itikadin shi da isiman Imamu Hassan Mujtaba, ya dawo yana naƙadin wani mauƙif da imamu ya ɗauka? Ina maganan isima ɗin kenan? Kaga wannan kaɗai ya nuna Lawan Triumph da'iman in zai magana akan Shi'a, kamar ni gaya muku, ba yadda za a yi maganan minti 5 jahilcinsa bai bayyana ba. Wannan shine abin kaico. Wannan gaba ta farko a wannan maganan tashi. A ciki ya yi magana mai haɗari, ce wadda ya yi Imam alayhi salamu ya taka, ya tafi har Sham. Jama'a, kun ga wannan magana da Lawan Triumph ya yi cewa Imamu Hassan alaihi salam ya taka da ƙafansa ya tafi Sham. A duk duniyan nan babu wanda ya rubuta wannan in ba a bakin Lawan Triumph ba. Lawan Triumph daga cikin burga mai irin na jahilcin da ke yaɗawa a mabiyansa, ya gayi wannan magana.
Dalili biyu ne. Dalili na farko, Shi Sayyidina Al-Hasan bai yadda da ya faɗa da Muawiya ba.
Ya gayi wannan magana. Yawwa.
Bayan ana faɗa tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ana tsaka da haka sai Sayyidina Ali ya yi shahada. To da Sayyidina Ali ya yi shahada, sai aka naɗa Hassan ɗansa shine halifa. To shi kuma Hassan sai ya tashi kafa da kafa, sai ya tafi wajen Muawiya a Sham. Sai ya ce ni
To wannan maganan da Lawan Triumph ya gai kafa da kafa, babu inda aka rubuta ta a tarihin musulunci gaba ɗaya. Tarihi bai naƙalo ba cewa Imamu Hassan al-Mujtaba ya tafi kafa da kafa kamar yadda ya gai. Wallahi ƙarya yake yi. Imamu Hassan Mujtaba bai je sulhu da Muawiya ba a Sham. Amma da yake shi bai sani ba, bai san bai sani ba. Wahaminsa da ya ji an ce an yi sulhu tsakanin Imamu Hassan da Imamu Husaini alaihi salam, sai wahaminsa ya tahi akan cewa Imamu Hassan al-Mujtaba, tunda ya gama rena Imamu Hassan, yana ganin bai Muawiya ya fi shi fawa.
Kenan Imamu Hassan shi ta zaman ma dole, shi ya tafi ƙafa da ƙafa har Sham, kamar yadda Lawan Triumph ya faɗa. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, babu wani malamin tarihi duniya da rubuta haka. Babu. Wannan kaɗai ana iya samu ne a harshen Lawan Triumph. Shi ɗai ne ya gai wannan maganan bisa ga a ƙoƙon kansa da molon kai, bai da magabaci a wannan maganan. Ya kafsa ƙwarai da ya gayi cewa Imamu Hassan ya tafi ƙafa da ƙafa, wai ya je Sham. Wallahi ba haka aka yi ba. Wannan sulhu an yi shi ne a Maskan, wani gari da yake wajen Mada'in, yana kusa ga Baghdad. Nan an kai sulhu na farko, kana daga nan aka dawo a Kufa. Amma ba kaman yadda ya gai ba cewa wai Imamu Hassan ya tafi ƙafa da ƙafa da ƙafa ya tafi Sham. Kuma yanzu za mu iya karanta masdari ɗaya wanda wannan masdarin yana isan mu kafa hujja mu gwada cewa wannan Lawan Triumph malamin turmi ne, bai san me yake faɗa ba, yana yaɗa jahilci ne a wajen masu saurarensa. Mu koma a wannan littafin. Wannan littafin shine Ansabul Asharaf na Balazuri. A Ansabul Asharafu na Balazuri, juz'i na 2, daga shafin takarda na 282, da yana kawo maganan wannan sulhu, sai ya ce wata wajjaha Mu'awiya ilal Iraq. Mu'awiya ya fuskanta zuwa Iraki. Domin ka gane Lawan Triumph bai karanci tarihi ba, kawai ɗan hauragiya ne. Kawai ya tara dandazon jahilai a gabanai, yana gaya musu abin da ya ga dama, suna mai kabbara. Sai ya ce wata wajjaha Mu'awiya ilal Iraq. Mu'awiya ya fuskanta zuwa Iraq, wastakhlafa ad-Dahhak bin Qais al-Fihri. Da zai tafi wurin wannan sulhu, kenan Mu'awiya ya baro Sham ne, baro Sham yayi, ba kafa da kafa Imamu ya tafi isko shi ba. Shi Mu'awiyan ya baro Sham ya zo Iraki. Mu'awiya shi ya baro Sham ya zo Iraki inda Imamu Hassanul Mujtaba yake. Saɓanin jahilcin da shi Lawan Triumph yake cewa ya tafi kafa da kafa. Kuma da zai baro Sham ya bar Ad-Dakhaq bin Qais al-Fihri, shi ya bar ma riƙon ƙwarya, shi ya bar ma, ya baro a Sham ya mai riƙon ƙwarya. Ya ce wajadda fil masir, Mu'awiya ya yi ƙoƙari a wajen tahiya ya je a Iraki. Ya zo da maganganun da ba mu da lokacin faɗansu, amma na ce muku ku koma Ansabul Asharaf na Balazuri, shafin takarda na 282. Saboda haka ya ce sai ya ci gaba da tafiya. Shi Mu'awiya ya tafi, wa marra Mu'awiya bin Raqqa, ya biya a wani wuri da ake kira Raqqa, summa bi Nasibin, sannan ya biya a Nasibin, wa huwa yaskunu nas wa yu'minu man marra bihi. Summa ata Musan, ya ci gaba da tafiya har ya zo inda ake kira Musal. Summa sara ila Akhanuniya, Mu'awiya ya ci gaba da tafiya har zuwa Akhanuniya. Fa nazala bi iza'i Ubaidillah bin Abbas, ya sauka gehen Ubaidullahi dan Abbas, dan Abbas. Kenan A Ansabul Asharaf na Balazuri ya tabbatar muna da Mu'awiya shine ya tafo ƙafa da ƙafa ya zo Iraki, ba Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam ba. Wannan ɗayan jahilcin da Lawan Triumph ya abka a ciki kuma yake yaɗa wa masu saurarensa da sunan shi masani ne, masanin tarihi wanda ya zauna yana gaya ma mutane haƙiƙanin abin da ya faru tsakanin Imamu Hassan alaihi salam da Mu'awiya la'natullahi alaihi. To ku koma a wannan littafin Ansabul Asharaf na Balazuri, shafin juz'i na 2, shafin takarda na 282, za ku ga Mu'awiya ne ya zo. Shi ya samu Imamu Hassan alaihi salam a Iraq. Sannan a wannan littafi, har yau a wannan juz'i na 2, Ansabul Asharaf na Balazuri, ka koma shafin takarda na 285, ya ce qalu walamma arada al-Hasan Hasanu al-masira min al-Mada'in ila al-Kufa. Yace lokacin da Hassan ya so tafiya daga Mada'in zuwa Kufa, hina ja'ahu Ibnu Amir wa ibn Samra bi kitabi sulh, lokacin da ɗan Amiru, an ji ko, da Ibn Samra suka zo mishi da littafin sulhu, wa qad adahu fihi Muawiya ma arada, duk abin da Imamu Hassan ya nema na sharaɗin sulhu, Muawiya ya karɓa, ya yarda. Saƙon haka ya isko Imamu Hassan yana garin da ake kira Mada'in. Kaga wannan yana nan a cikin Ansabul Asharaf na Balazuri, shafin takarda na 285. Kaga wannan ya nuna ashe faɗan Lawan Triumph wai Imamu Hassan ya tafi ƙafa da ƙafa, ƙafa da ƙafa hasham, jahilci ne tsagwaransa. Jahilci ne, bai san tarihi ba, da molonka yake gayan abin da ya faɗa yake faɗi. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muka ga bai dace da irinsa ba, a ce yana faɗin tarihi jazafan ba tare da ta haƙiƙin yake faɗa ba. Saboda haka Imamu Hassan al-Mujtaba ba shi ya je Iraki ƙafa da ƙafa ba. Sham ba, a'a, Muawiya ya zo Iraki ƙafa da ƙafa. Shi a abinda za mu ƙara gai a wannan nukuta ɗin. Nukuta na uku shine ce wanda ya yi Imamu Hassan alaihi salam ya yi sulhu, ya yi nemi sulhu ga Muawiya saboda ya fi shi cancanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin nan bari mu ɗan yi bayani kaɗan. Shi Imamu Hassan al-Mujtaba shi ne ɗan Fadima, ɗan Imamu Ali alaihi salam, ɗan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali. Ina nufin Imamu Hassan ɗan Fadima Zahara, ɗiyar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali. Shi ne ɗayan mutane biyar waɗanda ake kira ahalul kisa, waɗanda Allah ya saukan da ayat tatahir a kansu. Shi ɗan gidan annabta ne. Mu'awiya ko ɗaliƙi ne, hadda darajar muhajirai bai samu ba. Sannan babanai shi ne Abu Sufiyanu, uwatai ita ce Hindu. Mu'awiyan nan fa Hindu ta zaɓi mu Abu Sufiyanu ne a cikin ƙatta huɗu zuwa biyar da suka danne ta, ta yi ciki, ta zaɓi ɗaya akan shi ne uban Mu'awiya. Saboda haka, ta ƙaƙa ne za a yi Mu'awiya bi cancanta daga ɗan manzan Allah. Sannan, Lawan Triumph daga abin da ya faɗa wanda ya yi kama da zindiƙanci, Ba kai ne kace annabin rahama ya ce inna ibni haza sayyidun ba? Ya karanta da kansa. Annabin rahama ya ce inna ibni haza sayyidun. Lalle ɗana wannan shugaba ne. Riwaya ce sananna, Bukhari ya zo da ita. Kutub da yawa na ahli sunna da masanidu da siha da littattafan tarihi siyar duk sun zo da ita, cewa annabi ya ce wa Imamu Hassan al-Mujtaba inna bini haza sayyidun, lalle ɗana wannan shugaba ne. To Lawan Triumph, yanzu a mizaninka, a ma'auninka, in banda kake nasibi, wanda annabin Allah ya nunna ya ce shugaba ne, kuma a samu Mu'awiya ɗan Hindu, ɗan tsinannen bishiya, ɗan akilatul akabad, tsinanne ɗan tsinanne, ya fi ɗan Imamu Ali, ya fi ɗan Fadima, ya fi ɗan Hassan, ya fi ɗan Fadima, ya fi ɗan Ali, jikan manzan Allah, a hi cancanta ga hilafan manzan Allah. Wani addini kake yi, Lawan Triumph? Wani addini ne kake yi? Wani irin mulhidanci ne kake yi? Wani irin zindiƙanci ne ka faddala Mu'awiya akan Hassan al-Mujtaba, bayan ka yanke makanka hukunci? Kai kace manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innabi ni haza sayyidun. To a ina ne annabi ya nunna Muawiya ya ce inna haza sayyidun? Ɗebe magana ɗanai. A ina manzan Allah ya nunna Muawiya ya ce inna haza sayyidun, lalle wannan shugaba ne? A ina ne? Yanzu wanda annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nunna ya ce shugaba ne, shi kake kushewa, ka ɗaga zindiki Muawiya tsinanne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato haɗarin Lakurawa jama'a ba ɗan ƙarami ba ne. Ƙiyayyar Lakurawa ga iyalan gidan annabta, kun san me ya kawo haka? Su nawasib ire-iren su Lawan Triumph da aƙidarsu tana kaman karin maganan Bahaushe da yake cewa ƙuda ba ku biyan mai kayan gawai. Abin da ya sa ya fifita wannan bamagujan Mu'awiya ɗan Abu Sufyan la'anatullahi alaihi, abin da ya sa Lawan Triumph ya kushe ɗan manzan Allah wurin nuna shi masoyi ne na kuma wai mu ba masoyansa ba ne, amma ya kushe shi ya ce wai Mu'awiya ya fi shi cancanta. Dalili, Mu'awiya halifa ne, ya samu hilafa ta zahiri, al'amari ya haɗu gare shi, bai haɗu ga Imamu Hassan ba. Inda al'amarin hilafa ya haɗu da Imamu Hassan, da za su yadda, da zai yadda eh babba ne. Amma tunda al'amari ya haɗu na hilafa ga Mu'awiya, to a yanzu Mu'awiya ya yi Imamu Hassan cancanta. Kaga ai duk wanda zai cewa annabi ya ce lalle ɗana wannan shugaba ne, sannan kuma ka ɗebo wani ba ma guje irin Mu'awiya, ka ce Mu'awiya ya fi cancanta ga shugabanci fiye da wanda annabi ya nuna ce shugaba ne. Kai, wallahi Lakura muƙiya Allah ne. Haba Lawan Triumph, yanzu wannan shine son ku ga Imam Hassan ɗin, ka furta cewa Mu'awiya ya fi cancanta. Wannan ba magujan wanda Allah ya tsine mai albarka wurare daban-daban a harshen annabi rahama, ɗan tsinan na bishiya, ɗan mai cin anta, waɗanda duk tuta da ta yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi su a gaba, sai da Allah ya turmuza hancin su ga ƙasa, suka yi saranda ba su shiga musulunci ba. Wannan shine gayan ƙaunar da wannan balakuren Lawan Triumph yake yi wa Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Ya zauna ya gaya wa mutane su ne masoyansa, ɗan Shi'a ba sa so ne, wai Muawiya ya hihi cancanta. Wannan dalili ne akan cewa Wa'annan mutane maƙiya iyalan gidan annabta ne. Sannan ya zo da wata kalma garibiya. Wannan kalma shine ya ce wai 'yan Shi'a suna cewa Imamu Hassan alayhi salam hazilul muminina. Wallahi al'azim, wannan magana ita ma uwa kafa da kafa, kafa da kafa ce, ita ma shi ya gai a ina ko abin da aka rubuta ɗin ana cewa sun ce masa ne ya muzillal mu'minina, ba hazilu ba, muzillu, ya muzillal mu'minin. Aka ce wai wani daga cikin mabiya Imamu Hassan alayhi salam ya gaya mai haka, ya muzillal mu'minin. Sai Lawan Triumph a molon kansa da jahilcinsa ya yi ɗin kalma ɗin ba ta a duk tarihin duniya, babu ta. Shi adda abitai ya ce wai an ce mishi ya hazilul mumina, ba ka ga faɗa ba, ya muzillal mu'minina aka faɗa, in abin da kake son ka faɗa ne. Sannan maganan ai matani ne da ya yi irtirabi, bai da dabdi, wannan yasa ya zama maganan banza ce.
Alan kila kuma ya gani ne a littattafan Lakurawa.
Tana yiwuwa, ka san musibar su ba sa karanta littattafan Shi'a kai tsaye. Sai ka je malami yana tinƙaho ya san shi'anci, ya tara mutane, sai ya ɗauko lillahi summa littarihi, ya ɗauko manhun Shi'a isna a shari'a wa Shi'a, duk ire-iren wa'annan littattafan wa'anda su Lakurawan sun ka rubuta a kan 'yan Shi'a su ne suke karantawa, don haka ba sa rabuwar kuskure kullum. To amma ko a can ɗin, a iya abin da ni karanta, ban ga wanda ya unwani da wannan lafazin ba sai Lawan Triumph. Saboda shi da ma ƙera abubuwa ne ke da kai ne. Ka kalle shi kaga mutum kawai wanda kawan mai shan maganin mahaukata. Kawai yana amayo abubuwa ne gaban maganganu gaban hankalinsa, bai tacewa. Saboda ka wannan kalma a burga mai ne ta fito, a molon kai ne ta fito, ba haka ake cewa ba. Ya muzillal mu'minina, ba hazilu ba. Wannan kalma hazilu ƙerarrar kalma ce, shi ya haɗa bitai. An gane? Sannan daga abin da ke na faɗa cewa isnadin yana da irtirabi. Wani wuri su ce wanda ya gaya ma Imamu wannan magana shine Sufyan bin Abi Laila. Wasu ce a'a, Sufyan bin Laila. Wasu ce Salman bin Sard al-Khazai. Wasu ce Hujr bin Abdi. Wasu ce Malik bin Damra. Wasu ce Bashirul Hamdani. Wasu ce Ali bin Muhammad bin Bashir. Duk wayannan a majalisi ɗaya abin ya faru, zama guda ne da yi ilani cewa zai yi sulhu da Muawiya. To ya aka yi inda gaskiya wani ya faɗi wannan magana ya zama a kasa samun daɓi, a faɗi mutane wajen shida zuwa bakwai, a ce duk wannan mai wannan rawi ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane. Wannan itirabi inda matanin yayi kadai ya ba shi da'afi, ya ba shi rauni. Saboda haka magana ce da ƙarya ne, ba a yi ba, ba a faɗa ba, zana ta suka yi. To musallama an gai, shin duk shi'an suka gai ko mutum ɗaya gai? Zai yi insafi ne ta ɗabiƙul juzu'i alal kulli, aikin mutum guda ya haɗe duk mutane. Yanzu wannan jahilcin da ka yi na cewa Mu'awiya ya tafi ƙafa da ƙafa, da wannan jumlan da ka kawo ta ya hazilul muminin, yanzu sai ce duk Lakurawan Najeriya duk suna gayan haka? A'a, kai tabban yana gare mu kana gayin abin da baka sani ba, baka ta haƙiƙi ga maganganun da kake gayi.
Saboda haka sai mu bari kai ne ka faɗi wannan magana ɗin. Ya jama'a, mu kalla da kyau. Wayannan maganganu kaɗai a wannan gaba, iya kusakuran da ya faɗa waɗanda ke nuna cewa wannan mutumin kaman maganganunsa kaman saƙan gizo-gizo ne, yana jefa zarensa ne, bai sani ba, la yadari asaba am akhta, bai sani ba yayi daidai ko yayi kuskure, gaba ɗai jahilci ke yaɗawa, jahilci yake yaɗawa. Saka ita wannan magana ɗin ta wani daga cikin sahabbansa sun ce mishi ya muzillal mu'minina, magana ce da ba ingantata ba ce, ba ingantattan magana ba ne. Ya kamata in za ka ga ɗin, to sai ka zo da hanyoyinta gaba ɗaya, sai ka yi tarjihi, sai ka saurare mu. Wanda aka fi faɗi a wannan ƙadiyyar shine Sufyan bin Abi Laila. In ya zama shine, shi ko hawarij ne, kiran dama maƙiyi ne. Sun kasa bambance waye Shi'a, waye muwali. Su sun ɗauka duk wanda a turuga rundunar Imamu Ali ɗan Shi'a ne. Ba san ba haka ba ne, ai shi halifa ne. A wannan rundunar kowa akwai. Akwai Umaryawa, akwai Bakariyawa, akwai wa, akwai Usmaniyawa. Ɗaya ne zan ce maka babu a rundunar Imamu Ali alaihi salam. Amma duk wani munafiki irin wannan Lawan Triumph yana suna na ƙarƙashin tutar Imamu Ali da yawansu. Shi'an kaɗan ne, sun kasa bambancewa. Yanzu ba sun yarda a cikin sabon manzo Allah akwai munafukai ba? Suka ce ko munafukai ba sahabbai ba ne. Suna gai ko ba su gai?
Haka ne, suna faɗi.
To yanzu dan Shi'an, alhamdulillah.
Haka ne, suna faɗi.
To tunda sun ce wanda ar munafuki a sahabbai ba sahabi ba ne, to shi kuma yanzu dan Shi'an da zai kashe Imam Hussein dan Shi'a ne?
A ba zai zamo dan Shi'a ba.
Shi kuma ɗan Shi'an da zai kalli imami ma'asumi ya ce masa ya hazilal mu'minina, shi ma ɗan Shi'a ne?
A sam, ba zai zamo dan Shi'a ba.
Ka lura da cewa dai wa'annan gauga'u ne, gaghatun nasi ne kawai, gaga ne. Domin yadda kuka ce munafukai na sahabban manzan Allah ba su cikin layin munafukai, ba su cikin layin sahabbai, sun hita, duk da sahabbai ne. Haka ne, duk wanda ya yi gangamin kashin Imam Hussein ya tashi zama ɗan Shi'a, ba ɗan Shi'a ba ne. Haka duk wanda zai gaya wa imami ma'asumi ya ce mishi ya mai kaskantar da muminai, ya tashi da zama ɗan Shi'a. Wani zai tsayayyen ka'ida. Saboda haka ban sani ba, akwai ƙari, akwai wani makta na gaba? Hello?
Eh, Akwai, na'am.
Akwai makta na gaba ko?
Eh, akwai.
Suka taɓa jin ƴan Shi'a sun kira sunan Hassan ba, sai sun kira Usaini sau kaza. Sannan hatta shi Usaini san da suke masa ba fa san shi kan kansa ba ne ba. A'a, kun san Husaini ya auri ƴar ƙasar su, ma'ana ya auri me ba Farisiya. To da haka malaman tarihi da yawa suna cewa san da suke wa Usaini ba fa san Husaini ba ne, san wannan ƴar tasu ce da Husaini ya aura. Sannan abin da zai nuna maka ba san Husaini suke ba, su suka gayyato Husaini ba, Husaini ba a kashe shi a yankin Makka ko Madina ba. Amma yanzu za su yi ta cewa ai mutanen Sham ne suka kashe Husaini, alhalin ba a Sham aka kashe Husaini ba, a ina aka kashe shi? Inda aka kashe Husaini a yau yana nan a cikin ƙasar Iraki. Karbala. Yana nan a nan, wanda a wannan lokacin duk a ƙarƙashin daular Farisa yake. Mutum ne ya kira ka sai da ka shigo gidansa sannan aka kashe ka, amma kuma ya ce ba shi ya kashe ka ba. Ko ba shi ya kashe ka ba, waye maka shigo shigo ba zurfi? Shi. Shi. To da haka wannan shine, to da haka hujjarsu ta ɗaya kenan.
To. Na'am. A wannan makta shi ma ya yi halin nasa. A'a, in na manta ka tuna me. Na ɗaya ya ce, na ɗaya ya ce son kamin mu ambaci Imamu Hassan alaihi salam, Imam Hassan alaihi salam, sai mun kirayi Husaini so wani ya faɗi wani adadi. Wannan ɗayan dalili ne, na'am, ɗayan dalili ne na ba mu son wa
Eh, so da yawa.
Shi ya gabatar a matsayin dalili na ba musu Imam Hussein ko Ba musu Imam Hassan.
Haka ya faɗa, wai kan ambaci Imam Hassan sau ɗaya sai an ambaci Imam Hussein da yawa.
Ban ji ba.
Eh, haka ne. Wai kan a yan Shi'a su ambaci Imam Hassan sau ɗaya, sai sun ambaci Imam Hussein sau da yawa.
To alhamdulillah. To bisa wannan ma'aunin na Lawan Triumph, shi ma za mu auna su. Kamin Lakurawa wayanda aka yi sani Salafawa, kamin su faɗi sunan Fadima Zahara so ɗaya, sun faɗi Aisha so nawa?
To miliyon kenan.
Alhamdulillah. To a wannan yana iya zama mu yi awo da wannan mizanin nashi mu ce maƙiya Zahara ne su?
Idan aka yi wannan awo ba yi laifi ba, saboda makiya Az-Zahra ne alayhi salam.
Alhamdulillah. To amma mu a gun mu bai gai daidai ba. Wane ne ya gaya mishi in ɗan Shi'a ya zo a majalisi in zai ambaci Imamu Hassan yakan tsallake? Wane dalili ne? Wane hujja ne ɗan Shi'a zai ƙin ambaton imami ne na biyu? Kaga wannan shirme ne da harigido da jahilci irin na Balakuri. To, sai kuma ya ce, son da su ‘yan Shi'a ke yi ma Imamu Husaini ba na Allah da Annabi ba ne, saboda ya auri ‘yarsu ce, ka san da wa yake?
A'a, malam. A'a.
Wai yana maganan mutanen Iran, Farisa. Imam Husaini alayhi salamu ya auri Shazanan. Salamu lahi alayya, ya auri Shazanan. Da haka tunda ya auri Shazanan, mahaifiyar Imamu Zainul Abidina, son da 'yan Shi'a ke yi ma Imamu Husaini dan ya auri, an gane? Ya auri ‘yarsu ce. To abin tambaya, shin gaba ɗaya Shi'a duniya iya Iran suke?
A'a.
Shin su kuma Shi'an Iraki wa sun ka aurawa Imam Husaini da suka so ne? Su na Lebanon wa suka aura mai? Ɗiyawwa ya auro a Bahrain? Ɗiyawwa ya auro a Katifa? Ɗiyawwa ya auro a Ingila? Afuwan, ɗiyawwa ya auro a India? Ɗiyawwa Imamu Husaini alaihi salam ya aura a Najeriya da Niger?
Da Pakistan.
Da Pakistan. Da yake da masoya, su kuma ɗiyawwa ya auro a nan? Ka lura da mutumin nan bugagge ne. Ya tattara Shi'a gaba ɗai, ya takura ta, ya sa ta a ƙarƙashin Iraniyanci ko ƙabila. Alhali shekara 700 na hijira, Iran ahli sunna ce. Sai da aka shekara 700 na hijira, Iran na ahli sunna, Iran ba Shi'a ba ne. Daidai lokacin da ake shi'anci a Iraq da Lebanon da Madina da sauran atraf na duniya, Iran ahli sunna ce har shekarar hijira 700. Sai zamanin daula Safawiya, lokacin da Shah Ismail as-Safawi ya zo ya juya annasu ala dinil muluk, da ya zama ɗan Shi'a, ya yi yekuwa, ya ce daga yau ya zama ɗan Shi'a, daula ta zama ta Shi'a, ga wani abu da ya faru da ba zan tsaya in gayi ba. Ya ce duk alƙalin da bai yadda ba ya aje mai kujerar sai tafi zuwa nazashi. Duk limamin da bai yadda ba ya aje limanci tafiyansa. Duk wani shugaba wali da an ka ba riƙon gari in bai yadda ba ya yi murabus ya tafiya ta yi. Da ran nan Iran ta zama 'yan Shi'a, al'umma Iran suka zama 'yan Shi'a har yau. To, in ban da Balakure yake bugagge, Billahi alaika Shehu Royal, ta ina ne zaka takura duk shi'ancin nan a ƙarƙashin wata ƙabila guda ta Iran a Farisa? Kaga wannan ya nuna
Malam, wannan za a ce rashin sani ne ko ƙiyayya ne da shi'anci.
Jahilci ne, tsagwaron jahilci ne malam. Babu ilimi ne, babu fasaha, babu basira. A jahilce ke magana, bai san me yake gayi ba. In kuma haka ne, aure ne ake badawa a so Imam Husaini, ya faɗa mana to su kuma waɗanda duk sun so shi duniya da ya su ya aura, ko ku a su mutanen Iran din ne dai za su so Imam Husaini saboda ya aure su. Ina fata mara kana saurari da. Sannan daga ciki akwai wata gaba da ya faɗi karke, kaman zan manta ta. Ka manta? Mu sake tambaya ta yi.
Yana nan a nan, wanda a wannan lokacin duk a ƙarƙashin daular Farisa yake.
Yawwa.
Mutum ne ya kira ka sai da ka shigo gidansa sannan aka kashe ka, amma kuma ya ce ba shi ya kashe ka ba.
Sai yake cewa Iraki a wannan lokaci ƙarƙashin daular Farisa take. Ba mu san sadda ya gano haka ba. Wai waye rubuta mai wannan? A ina ya jiyo wannan? Iraki a wannan lokacin tana ƙarƙashin riƙon Sham ne, watan da ya yi ƙarya cewa Imamu Hassan ya tafi ƙafa da ƙafa. Lokacin da kashe Imamu Husaini, ina halifan yake? Eh? Ko ba ka ji na?
Ban ji ba, kace lokacin da aka kashe Imam Husaini.
Da aka kashe Imamu Husaini lokacin halifa na wanda a halifa ina yake?
Yazidu yana Sham.
To kenan Iraki tana ƙarƙashin Sham ne ko tana ƙarƙashin Iran?
Tana ƙarƙashin Sham.
Kaga wannan ma jahilci ne. Domin lokacin da hilafa tana zaune a Madina zamanin Ɗagutu Abubakarin da Ɗagutu Sani Umar bin Khattab da Ɗagutu Asalis Usman la'anahumullah. A wannan lokaci Iraki ƙarƙashin wa take? Kaman ba ka jina.
Ban ji ba.
A ba ka jina.
Kace lokacin wa? No, muryan yana kakkashewa.
Na ƙare wannan zance, bari mu tafi da zance haka zai tsaida mu. Baka jina. Kenan a wannan lokaci suna ƙarƙashin Madina ne. Ba Farisa ba. Sannan da ta juya, Imam alayhi salam ya koma Kufa. Duk daular musulunci da ke ƙarƙashinsa tana ƙarƙashin Kufa ne. To da ta juya hilafan ta sarautar Muawiya ta koma Sham, kenan a lokacin Iraki tana ƙarƙashin Sham ne. In ko Lawal Triumph ya san an taɓa wani shugaba a duniyar musulunci banda daula Safawiya a wancan zamani na hijira ta 40, hijira ta 60, daga hijira ta 1 zuwa 60, wadda Iran ta wani an ka samu daga Iran hilafa tana idaran Iraq da Hijaz da Sham, ya zo ya faɗa. Ƙalubale ne da ta haɗu. Ya zo ya gani. Bai isa ba, kawai zallan jahilci ne tsagwaro zunzurutu ya zuba a wannan wurin. Wai kaji a lokacin ai ita Iraq tana ƙarƙashin ina? Tana ƙarƙashin
Tana ƙarƙashin Sham ne.
mai da suna Iran. Alhali ai daula tana ƙarƙashin garuruwa na ƙanƙanin garuruwa, ƙananan birane, sauran birane suna biya ne ga shelkwata, inda hidikwata take su suke bi. Kuma Kufa jagora gare ta na kanta. Tun kahuwarta zamanin Umar bin Khattabi, tayar jagora ne, tana da gwamna na kanta. Wannan yana nuna gaskiyar magana Wannan balakuran Lawan Triumph yana yaɗa jahilci, yana sa wa masu saurare ne virus na jahilci. Mu je ga gaba ta gaba, ya ce wanda ya kira ka an ka kashe ka, ko ka zo ya kira gidansa an kashe ka, wa ya kashe ka? Suka amsa da cewa shiya. Kun san wannan mantiki ne na Muawiya. Ba mu mamaki in balakure mabiyin Muawiya ga wannan, ai Muawiya fara faɗin haka. Yaushe? Kafin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sai ya ce wai hal Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya. Yace kai con Ammar, wata jama'a azzaluma za ta kashe Ammar. A kwan a tashi bayan manzo Allah ya bar duniya, sai yaƙi ya kaure tsakanin Imamu Ali alaihi salam da zindiki Muawiya lanatullahi alaihi. Aka haɗu a Siffin, amma Ammar bin Yasir radiyallahu anhu yana cikin runduna ta adilin jagora. Da aka yi wani ana yaƙi, ana yaƙi, aka kashe Ammar. Aka kama kuwa, ana sowa, an kashe Ammar fa. Muna da labarin Annabi ya ce fa jama'a azzaluma za ta kashe shi. Ka san me Muawiya ya ce?
A malam.
Sai Muawiya ya ce, a ya za ku ce mun kashe Ammar? Wa ya zo da Ammar da ya zo da Ammar wurin yaƙi? Aka ce Ali. Ya ce to shi kashe shi. Ya ce inda Ali bai zo da Ammar nan ba, ana kashe Ammar. Gauga'ula kurawa sun ka ce a ranka ya daɗe. To kaga tun da irin wannan hujjar banzar Muawiya ya yi amfani da irin ta, me zai hana wannan balakure wanda ke kaskantar da darajar Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam don ya daga Muawiya ya ce Muawiya ya cancanta da hilafa? Me zai hana ya ga wannan? Saboda haka abin da ba su sani ba, wada'u ɗin Kufa shu'umin wada'i ne. Tashkil ɗin Kufa zan cewa tashkil ko demografiya ɗinta shu'umin demografiya ne. Gari ne wanda ya kahu bayan manzala sai salama wali, kuma ya kafu ne sadda aka tafi yaƙin Farisa. To da aka buɗa sai askarawa suka zauna wurin ya zama gari. To hadarin Kufa, demografi ɗinta ba iya Larabawa ba ne, ƙabilu ne daban-daban, jiyoji ne daban-daban, sannan fikirori ne daban-daban, kowa akwai. Ba gari ne na zallan Larabawa ba, ba taho na taho ne. Ka kama irin Amerika?
Eh, malam.
Wace kabila babu cikinta?
Kowa na ciki.
To haka Kufa kamar Amerika a yau, haka Kufa take, kowa akwai. Akwai mumini, akwai fajiri, akwai Balarabe, akwai Bafarise, akwai ajamawa, Turawa, Ibrahim, akwai baƙan fata, kowa akwai. Saboda haka kamin a yi waƙi an Karbala, 'yan Shi'a kaso uku ne a Kufa, ko dai wanda an kashe shi, ko wanda yana gidan yari, ko wanda ya gudu. Wali ɗin Yazidu ya kurmace su, walin Muawiya, Ubaidullah Ibn Ziyad, Allah na'am, ya kurmace su. An gane ko?
Ya kashe wasu, ya rufe wasu gidan yari, waɗansu kuma sun tsere. Da haka Kufa babu dandazon 'yan Shi'a a ciki a lokacin da Imam Hussein ya zo. Saboda haka waɗanda suka kiraye shi ba wai zallan Shi'a ba ne, shugabannin ƙabilu ne. Banu kaza, bani kaza, bani kaza, shugaban bani kaza, shugaban bani kaza, ba wai 'yan Shi'a ba ne. Su jahilcin waɗannan Lakurawa 'yan salafiya, su sun ɗauka duk wanda ya shiga rundunar Imamu Ali ɗan Shi'a ne. Sun ɗauka duk wanda ya shiga ko yake Kufa ɗan Shi'a ne. Wannan yana gwada jahilcinsu, kamar yadda wannan mai magana da molon ka Triumph Balakuri yake gani. Saboda haka wayannan makta ɗin kansa, kaji irin ɓannar da ya amayo da shirmikici da rudu da hauragiya wayanda suka zo a cikin wannan makta na biyu naka. Na'am. Akwai makta na gaba?
Eh, akwai na ƙarshe, na uku, amma kamin nan muna so mu sanar da masu saurare akan cewa daga ƙarshen shirin za mu buɗe layi ma wanda suke so su yi tambaya ko suke da wani abin da suke da shi su faɗi dangane da wannan shiri da ake yi, iya wannan shiri da abin da aka faɗa kawai.
Na'am. Da namuna.
Ni na tattauna da wata 'yar Shi'a baki da baki. Na ce me yasa inda gaske ne kuna son Ahlul Baiti, ai duk darajar da Sayyidina Hussein yake da ita Hassan ya fi shi. Mu dai a wajen mu Ahlus Sunna, domin hadisan da suka zo akan darajar Hassan sun fi yawa akan hadisan da suka zo akan darajar wa Husaini. Hassan shine babba. Hassan shi aka fara samu kafin Husaini. Hassan ya fi shakuwa da Annabi kafin me Husaini. Dan kafin ka ji hadisin Hassan Husaini da Annabi ɗaya, sai ka ji hadisin Hassan da Annabi biyar. To amma me yasa ba za ka ji sun faɗi Hassan ɗaya ba sai sun faɗi Husaini sau 10 ko sama da haka? Sai ta ce ai an ce musu shi Hassan wal iyazu billah dan duniya ne, bai fiye damuwa da addini ba. Hassan Husaini da Annabi ɗaya, sai ka ji hadisin Hassan da Annabi biyar. To amma me yasa ba za ka ji sun faɗi Hassan ɗaya ba sai sun faɗi Husaini sau 10 ko sama da haka? Sai ta ce ai an ce musu shi Hassan wal iyazu billah dan duniya ne, bai fiye damuwa da addini ba, wai Husaini ya fi shi damuwa da addini. Wallahi haka ta gaya mun baki da baki, kuma tana nan da rai har yanzu, kuma na san kila za ta ji wannan karatun. To amma idan akwai wani dalilin ba wannan ba, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, sai su fito su ba mu amsa. Me yasa kuka fi kiran Hassan a Husaini akan Hassan? Me yasa? Ba za ka taɓa jin ɗan Shi'a ko muzahara ake yana ya Hassan, sai dai me? Ya Husaini. Ba sa cewa ya Hassan. Idan sun ce ai Husaini saboda yayi mutuwar shahada, Hassan ma mutuwar shahada yayi. Hassan ma mutuwar shahada yayi. Kai ba Hassan ba, baban su ma Ali mutuwar shahada yayi. An gane ko?
To, a nan za mu ji wannan balakuren ya zo da yaminul fajira, al-yaminu al-fajira, ya yi rantsuwan fajirci. Kun ji wata murguɗaɗɗen riwaya irin ta maƙiya Allah, wai wata ƴar Shi'a ta gaya mai, ya ce wata ƴar Shi'a.
Ni na tattauna da wata 'yar Shi'a baki da baki.
Ka ji ko?
Na ce me yasa inda gaske ne kuna son Ahlul Bait?
Ya ce ya tattauna da wata ƴar Shi'a baki da baki. Wai me yasa in suna so Ahlul Bait suka fi ambato ga Imamu Husaini alaihi salam marmakon Imamu Hassan alaihi salam? Ya rantse da Allah ya ce ta ce mai an ce mishi, an ce musu wai Hassan alaihi salam ɗan duniya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lawan Triumph, riwaya ya inganta cewa albayyinatu al'adilla ahaqqu min yaminil fajira. Dalilai, kawo shaidu adillai ya fi rantsuwan fajirci. Mu yanzu abin da muke fahimtan ka a nan yanzu, kai fasiki ne, fajiri.
Dan labari ka kawo muna wata riwaya mara isnadi daga gare ka sai wata. Wannan matar nuna muna ita. A Kano take? A Lagos ka haɗu da ita? Ko Kaduna? Sokoto take? Ko birnin Kebbi? Wannan matar a gabas tsakiya take? Sama take rayuwa ko a ƙasa? Mutum ce ko aljana? Zo mana da ita. Ya yi wa garan tsuwar fajirci da ka yi. Amma dai wa inni azunnu wa zannu alma'iyu yaqinun. Ƙarya kake yi, kai ma ka san ƙarya kake, masu hankali sun san ƙarya kake, ‘yan shi'a sun san ƙarya kake, wanda kawai bai gane ƙarya kake shine balakuri, dan bai aiki da hankali. Lakurawa kaɗai salafiya su ɗai dan ƙiyayya su za su iya yadda da wannan rantsuwan fajirci da kai. Ai ka aje rantsuwanka da fajirci ta rayan. Kawai gwada mana ita, nuna mana ita, baki da baki kace a ina ne, mi sunanta, ɗiyawwa ce, waye aifat, wane gari take, a ina kuka haɗu? Muna neman wannan ƙarin bayani. In babu, kai maƙaryaci ne. Kuma kamar yadda nake faɗa, kai kanka kana shaida ƙarya kake yi. Allah yana shaidan ƙarya kake yi. Muminai suna shaidan ƙarya kake yi. Wani ɗan shi'a ne? Wanne ne? Wace nau'in giya ya sha? In sahha ta'bir, wanda zai kira Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam wai ɗan duniya. Kai hauka ne. Ka san ƙadari da azama ɗin imamai a gun 'yan shi'a. Ɗan shi'a ya kira Imam Hassan Mujtaba alaihi salam ɗan duniya, kuma ya itiƙadi da imami ne, kuma masumi. Wace hauka ce wannan balakure? Kwata-kwata babu hankali ga lamarin.
Fifita imamai akan annabawa.
Mu da muka ce imamanmu sun fi duk wani annabin da Allah ya aiko ko mala'iki makusaci. Kuma wai wannan ɗan shi'an ya zo ya ce ma wata mata da kai ka santa, wai Imam Hassan alaihi salam ɗan duniya ne? Kai, wannan balakuren ya kai maƙiyin Allah lamba ɗaya. Jama'a, da Allah ku naɗa muna Triumph Balakure matsayin maƙiyin Allah maƙaryaci nomba ɗaya a wannan ƙarni. In kuma ya ce a'a, to ya faɗa mana matar ko wata aifat, a ina ta ji, wani ɗan shi'a ne, wa'yan mi in shi so gaya mata wannan maganan da ya gai. In ya na illa kaziba. Saboda haka wayannan maganganun nashi suna gwada zurfin jahilcinsa da yadda bai tsaya ya tace abin da zai gai. Yana magana da molanka. Kawai ya tara dandazon Lakurawa jahilai, yana ɗura musu ƙarya da shirme. Saboda haka maganan cewa menene yasa ba a yi wa Imamu Hassan, ka san su babban bakin cikin su wannan tarukan da ake na Imam Hussein alaihi salam. Lawan Triumph, mun ga dama muna iya mu ce me ya dame ka, tun da kai maƙiyin su ne. In hakan soyayya ne, misa kai baka yi? Amma bari mu gaya maka, hadisan Imamu Hussein ta fi ta kowa. Kai ka ce Imamu Hassan alaihi salam shahada yayi, kamar yadda kai shaida da kanka, to ka faɗa mu mutane wa kashe shi. In dai kai ɗa ne, ka kafa kyamara ka faɗa ma al'umma wa kashe Imamu Hassan. Wannan mun aje ta ne in kai kai ɗa ne, in ba kai ba kai shege ne. Mun ƙare da wannan zance, tahaddi ne a gabanka. In ka fito ka faɗa ma al'umma wa kashe shi ya shahadantar da shi, to ka zama ɗa, wa illa kai shege ne. To mu je gaba. Ai inda ka tsaya, ka tsaya da nesa. Triumph, har man hatta da Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi shahada yayi.
Amma inda bambancin ya zo, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi bai yi kuka akan shahadar Imamu Hassan ba da sauran imamai, amma ya yi kuka da shi da sahabbansa akan waƙi'a da hadisa ta kashin Imam Hussein alaihi salam. Kisansa sai ya zama istisna'i na daban ne, tashi shahada ta bambanta da ta kowa a cikinsu. Ta bambanta da ta manzala sallallahu alaihi wa alihi, ta bambanta da ta Fatima Zahra salamullahi alaiha, ta bambanta ta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ta bambanta ta Imamu Husaini alaihi, Imamu Hassan alaihi salam, ta bambanta da Zainul Abidin alaihi salam. Duk imamanmu in ka cire sahibul asr wa zaman, duk masu mai shawar kashe su aka yi, 13 kashe su aka yi. Amma dalilin da yasa kuka ga muke majalisi kwanuka 40 da ƙari akan Imam Husaini, ba ma yin su ga shahadan manzon Allah, ba ma yi ga shahadan Fatima Zahara, ba ma yin su ga shahadan Imamu Hassan alaihi salam, ba dan an yi son wannan ne akan wannan ba. Daga ita waƙi'a ce ta zama istisna'iyya, ta daban ce ita. Su kowannen su lallaɓowa aka yi, Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar suka ba manzan Allah gobe suka kashe shi. Da yawa ba sani ba. Mu'awiya izo makisa suka kashe Imamu Ali. Mu'awiya ya yi jinga da matar Imam Hassan Mujtaba Ja'ada la'natullahi alaiha, ta saka mai guba yayi shahada. Amma Imamu Husaini gangami ne maƙiya Allah sun kai oba 30,000 suka tare shi a Sahara yana baƙo ba mataimaka, suka karkashe iyalan gidan annabta da kishi, ba masu agaji ba mataimaka. Kisan ne na daban ne. In kuma kun isa ku rayar da kisan mushanku Usman dan Affana, ku rayar, ai shi maka shi aka ku rayar in kun isa. Ku yi da muka yi ma Imam Husaini, in ku ƴaƴa ne kuna so ne kuma ku rayar, ku rayar da aka barke tulun giya Umar bin Al-Khattabi la'anahullah, ku rayar da wannan ambaton in kun iya. Saboda haka Lawan Triumph, gaba ɗaya mun gane kai burgamin jahilci ne. Daga samanka har ƙasanka maƙil kake da jahilci, kawai baka san me yake faɗi ba. Mu ɗarkake wannan majalisin namu daga wannan dattin balakuri. Lawan Triumph, buɗe musu layi, in akwai mai magana muna sauraron sa insha Allah. Na'am. Na'am.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imamu Hassan ina gaida kai.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan ina gaida kai.
Mahalicci wanda ya yi dare da rana don ya haska gari. Ya Allah wanda ya yi fari ya halicci baki bila fakhari. Allah mai rusa duk makiri.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan ina gaida kai.
Gaisuwa ta ilahu ba adadi zuwa ga waɗanda ke madadi. Dukan mai sanya zam abidi gidansu Hassan akwai madadi, ya ɗan Zahra uban madadi.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Ya ɗan lelen gidan Mustapha, cikar nasabar kazan wasafa, jikan farko ga Al-Mustafa, ɗakin Zahra uzani nufa, ko babu zuri na ɗan rairafa.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
Allah kama na saka zare a cikin waƙar na yo nazari. Sanya duka harafi a tamkar ɗari in bege mutan gida na gari. Jalla kama min na kai a gari.
Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan yana gaida kai.
A gidan an saba kwance mari ko kama.
Na'am, salamu alaikum yan uwa, ga numban kira ɗin nan
Kwana ni shiga cikin haɗari mari da mari da mama mari.
kuma shi ne numban zai yi tambaya da amsa wanda
Rabbi zanga ta
Na'am.
duk yake so ya yi tambaya akan maudu'in da aka tattauna zai iya yin magana ta WhatsApp a tura mai link ya hawo, ko kuwa zai iya kirawa kai tsaye.
Na gaske ne. Ina zuwa. Na'am. Bari mu juya isaf. Wannan number da aka sani ta tambaya da ansa ana iya kira a kai, ko kuma ka yi sallama mu tura maka link sai ka hito kai tsaye a peji ɗin. Duk wayannan hanyoyi biyu muna shirye mu karɓi, amma wannan ba kamar hilin tambaya da ansa ba, muna sa a tsaya a cikin iya maudu'in da muka yi magana a kai. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Rana barka da dare.
Barka ka dai.
Mai magana Abba Tahir ne daga Gwandare.
Malam Abba Tahir daga Gwandare. Gwandare ina ne nake jin Gwandare?
Cameroon.
Cameroon. Na'am, muna jin ka Malam Abba Tahir.
Fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Na saurari zaman da kuke yi yanzu, duk da dai daga ƙarshe-ƙarshe ma na ji.
Okay, baka saurare shi duka ba, daga baya ka ji gaba ɗai. Na'am.
Na daga ƙarshe-ƙarshe na ji gunda kuke magana akan Lawan Triumph.
Eh, haka.
Malam Lawan Triumph ai wani irin mutum ne malam, duk lokacin manyan shi ma an za su yi magana akan ma sai sun mana ƙarya ba shi ba.
Da gaske ne?
Allah manyan su ma an za su yi magana akan mu sai sun mana ƙarya ba shi ba. Kuma magana da akan wannan matar ai babu ita ma, majahuliya ce, ba wanda ya san
A'a, ai na ga shissa, ai na ce mishi wannan rantsuwan fajirci yayi. Nabi Rama sallallahu alaihi yana cewa shaidu adalai sun yi cancanta daga rantsuwa fajirci. Da haka wagga rantsuwa da ita fajirci ce, kawai kawo shaida. Khalas, ya ishe mu. Na'am. To muna godiya malam. A gaida muna muminai da a can Gwandare din. Muna godiya sosai. Tayi. Ana iya turo sallama kawai akan number din. Wanda ya turo sallama muna fahimta, za mu tura mai link wanda zai iya hayowa a sama, ya hayo akan peji din in Allah ya yarda. Saboda kuma wanda zai iya kira kai tsaye, wannan lamban dai da aka sani ta wadda ake kira a yi tambaya da ansa da ita har yau tana nan, insha Allah duk wanda yake son ya yi kira na kai tsaye za mu iya tura mai, zai kuma iya kira a kanta. Saboda haka insha Allah ba mu sani ba ko mutane suna shirye, da yake wanga tsarin sabo ne, ba a riga an saba da shi ba. Yau wato ga wani yayi sallama yana buƙatar link ɗin. To ga nan zuwa wajenka. An tura ma, shigo.
Duk wanda aka tura ma link ɗin, idan ya danna kan wannan link zai ga wani wuri an ce enter studio.
Yawwa, zai ga wani waje daga ƙasa. Enter studio, ka danna shi. Yawwa, in kana jin mu. Na'am, bai samu haihuwa ba?
A'a malam, bai hau ba sannan.
To, in yana jin mu ya tausa, ka san wasu ba su saba amfani da shi ba. To, wanda kuma bai iya ya komo ma hanyar sana da aka sani ta wannan number ɗin ta tambaya da ansa, ga ta nan Shehu Royal ya kafe mai alaman ƙari 227 sai 95 57 0 313 ƙarke. Shikenan, insha Allah ta hanyar manhajin WhatsApp za ka same mu. Na'am.
Wanda kuma ya sallama ɗin, kamar da muka faɗa, link za mu tura mai in Allah ya so. Ina ji yana ce ta kokowa, bai gane abin ba.
Idan ya danna kan wannan link, to sai ya danna Enter Studio, za mu gan shi daga nan, sai mu sada shi da layi a gan shi kai tsaye.
In kaga haka da ya Allah so bai gano ba. Oh. Saboda haka Royal.
Na'am malam.
Bai bullo ba?
A bai bullo ba.
Muna ƙarfe 10 da nawa, muna da lokaci?
Eh, yanzu ƙarfe 10 da minti 26 kenan.
Ok, da 26.
Awa ɗaya da kusan dai awa ɗaya da rabi.
Eh, to mu ɗan jira su kaɗan. Duk da ɗayan wayan nawa na ga bai da caji, amma dai mu ɗan jira mu gani in kiran zai shigo. Wayanda ba su gane wacce hanya ɗin ba su yi kira kai tsaye da suka saba. Amma wannan ba kaman filin tambaya da ansa ba, mu buƙata a fita maudu'in da muka magana a yanzu. Yawa. Muna tare da ku a wannan sabon shirin namu mai taken Mizanul Ara Lisiyaratul Afakar, wanda wannan majalisi ne na biyu da inayan Allah. Na'am. To, Royal, ina ganin mun yanke uzuri kenan, a ga wani ya shigo. Na'am. Salamu alaikum. Na'am. A ba ajin ka da kyau. To alhamdulillahi. To ina ganin ba a ji, tana yiwa laihin waya na ne dan caji yayi ƙasa ƙwarai. Za mu tsaida ka mu gwada wani mu gani. Ko ka biyo ta link, bari a tura ma link, ka biyo ta nan sai ka fita can kai tsaye, ga nan zuwa ka matsa ka shiga. Ok, an ma baka link ɗin kenan. To gaskiya wayan nan kaman ba mu jinka. Ko daga gare ni ne ko daga gare ka, amma wayan caji yayi ƙasa sosan gaske, ban ankara ba lokaci ya ƙure ba batirin ya ja. Tana iya wani bi in waya batiri ya yi ja ga intanet tana ba da wannan. An bari mu samu wani kira mu tabbatar. Yawa. Ka koma waccan hanya din ko ka sake kira mu gani, ka sake kira. Yawa.
Idan yana ji linkin zai fara dannawa, zai buɗe mai wani shafi, sai ya danna Enter Studio.
Mutane na san ba su saba, wasu ba su gane amfani, bai da wahala, bai da wani complication. Wasu dai kawai ba su gane yadda ake utilize din shi ba ne. Na'am. To, Show Royal.
Na'am.
Ba wani kira. Bari ga wani mujiya. To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Maulana.
Yawwa, kenan A barka da Maulakal Hussein. Kenan wancan laihin shi ne. To muna jin kamalan. Wa ke magana?
Kana magana da Abbas Shitu daga jihar Kaduna.
Malam Abbas Shitu Kaduna.
Na'am malam. Da farko ina jaddada wilayata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wulatu Ahlul Bait alaihi salam.
Tsinuwar Allah su tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Na Maulana, dama na ce bari in kira ku ne in yi muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara riko da hannu.
Amu amu, muna godiya.
Saboda yau ban saurara da wuri ba, balantana in ɗan yi tambaya a cikin abubuwa.
Allah sarki, Okay, kayi latti, to ka ji daga baya.
To insha Allah Maulana, muna godiya sosai.
To mun gode. To muna godiya sosai Malam Abbas Shitu.
To dama ina nima dan mana wani tambihi, a dan mana wani taimako ne idan akwai wani abu da za mu riƙa karantawa wajen muna da yawan mantuwa ne ya Maulana. To inda wani abu da za a dan ba mu taimako wanda za mu riƙa.
To Malam Shitu wannan Afuwan Malam Shitu, wannan magana ce ta bayan fili. Kana da namba na, ka aje mini namba sai mu yi magana akai.
To insha Allah Maulana, muna godiya sosai.
Na gode sosai.
Ya gaida iyalan.
To za su je in Allah so, mun gode sosai.
Sai da safe.
To fi amanillah, fi amanillah. Yawwa, to kaga wance ne ya matsala shi ce, ba wai rashin cajin da nake fama da shi ba ne. Bari mu agaza mai. Wa alaikum salam. Gaskiya matsalan daga ɓangaren ka ne ko iya fiskar sawai? A ruwa ake yi, to shikenan yanzu kai ka gayi ana ɗan jinka. Faɗi abin da waye wake magana daga farko.
Suna na Hussein Sa'idu daga Kano.
Malam Husaini Sa'idu Kano.
A Rafidi.
Masha Allah, hayyakallah. Hani Allah ya Rafidi.
Malam, barka da yamma.
Barka ka dai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Wato ina malam barka da fatan malam ya lafiya ya juma'a.
A Alhamdulillah, da fatan ka san shirin da muke akai. Muna shirin mu ne mai taken Mizanul Ara Lisiyanatul Afkar.
Eh malam, wancan dai lokacin na ji wallahi sosai, na kusan kullum ma kina ji tun da kai shi, amma dai wannan dai wallahi ba tsara ba sai dai na je aiki ne na dawo.
To mun gode, to mun gode, muna godiya sosai, to muna godiya, yawa mun gode sosai insha Allah. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wake magana?
Sheikh, barka da wannan lokaci.
Barka.
Sunana Zulkifli Abdullahi.
A Malam Zulkifli Abdullahi, barka da dare.
Ina wa Sheikh barka da wannan lokaci.
A barka ka da wallahi. A alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am.
Wato Sheikh
Ba ma ji. Ba ma ji. Malam Zulkifli. Wa alaikum salam. To ka dawo kan layi, mu je.
Na'am, da shi ban san menene hikimar mutanen nan ba, kullum burin su fito da wasu maganganu wanda za a ce sun yi akan yan shi'a don su yaudari almajirai su ce sun fito da wani sabon ilimi.
Na ai
Wanda kuma maganganu za ka ga duk ƙarya ne da sharrace.
Dama wannan ƙaryar da ake ta ita ta kai mu shi'ancin. Wallahi malam, wannan ƙarya ita ce na jini kama bincike hannun gan zama ɗan shi'a. Su yi ta yi.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Duk wa'annan ƙarshe da suka mai da mu su suka kai ni ga shi, suka kai ni ga shi'anci. Ga mun zama musu musiba.
Gaskiya ne wannan ƙwarai.
To akwai to muna godiya sosai.
To insha Allah. Allah
Ya yake to abu insha Allah, mun gode insha Allah. Akwai wasu kan layi. Wanda ya sallama za a tura mishi link ya iya haɗuwa da a feji kai tsaye, ya bayyana a feji kai tsaye, ko kuma ka yi kira ta hanyoyin nan da aka saba, ta hanyar da ake yin kira na tambaya da ansa. Saboda haka ina ga muna da ɗan sauran lokaci, wala Allah mu ɗauki kira guda zuwa biyu mu tashi insha Allah. To, Sheikh Royal, ina ga Musallami sauraren mu dan kawar ba su kusan layi.
Na'am malam. Ba damuwa.
Eh, musallame su kawai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani majalisi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.